Jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar nan ta mayar da martani ga kalaman tsohon gwamnan Kaduna Nasir El-Rufa'i bayan ficewa daga jam'iyyar. Ministan babban birnin tarayya Nyesom Wike ya amince da soke takardun mallakar filaye 4,794. Sanata Natasha ta zargi Majalisar Dattawa da nuna baƙin mulki a zauren majalisa. A ƙasashen ƙetare, shugabannin ƙasashen duniya sun fara tofa albarkacin bakinsu kan har-haren baya-bayan nan da Isra'ila ta kai a Gaza. Masu kallon mu, barkanku da warhaka da kuma sake kasancewa da mu a labaran Muhasa. Sunana Fatima Muhammad Adam, ga cikakkun labaran. Jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar nan ta ce ɗimuwar rashin samun kujerar minista ce har yanzu ke damun tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da jam'iyyar ta fitar a matsayin martani ga kalaman tsohon gwamnan jihar Kaduna. El-Rufa'i ya ce jam'iyyar ta bar muradun da aka kafa ta a kai, wanda ya sa shi ficewa daga cikinta zuwa jam'iyyar SDP. Sanarwar ta ce El-Rufa'i yana sukar jam'iyyar APC da ta kai shi ga nasara a siyasa saboda ya rasa kujerarsa ta minista da kuma son kansa. Jam'iyyar ta ƙara da cewa 'yan Najeriya na da tunani fiye da yadda El-Rufa'i ke musu kallo, kuma sun san cewa son kansa kawai yake yi, ba wai tsantsar damuwa kan ƙasar ba. Sanarwar ta kuma ce jam'iyyar APC ba ta damu da mataki ko kalaman El-Rufa'i ba, domin suna ci gaba da tarbar sabbin miliyoyin mutane cikin jam'iyyar a faɗin ƙasar nan saboda muradun jam'iyyar masu kyau da kuma tsare-tsaren shugaban ƙasa Tinubu da ke kawo wa ƙasar ci gaba. Ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya amince da soke takardun mallakar filaye 4,794 saboda rashin biyan harajin ƙasar na sama da shekaru 40. Al'amarin ya shafi yankunan Central Area, Garki 1 da 2, Wuse 1 da 2 da Asokoro da Maitama da Guzape. Jimillar masu filaye 8,775 ba su biya harajin ƙasa ba cikin shekaru 43 da suka wuce. Rahotanni sun nuna cewa an yi bayanin ne a taron manema labarai da mataimaki na musamman ga minista kan harkokin yaɗa labarai da sadarwa ta zamani, Lere Olayinka, ya jagoranta. Lere ya samu rakiyar daraktan filaye na hukumar kula da babban birnin tarayya Abuja, Chijioke Nwakuze, don sanar da matakin da aka ɗauka a kan kadarorin. Sai dai ya bayyana takaicin cewa duk da irin ƙoƙarin da aka yi na baiwa jama'a damar biyan kuɗin tun a 2023, masu kadarorin sun yi biris da lamarin, kuma ƙalilan ne daga cikinsu suka biya kuɗin. Olayinka ya ce yana da mahimmanci a fahimta cewa dokokin ƙasa suna wato sun tanadi biyan harajin ƙasa kan filayen da ke Abuja, kuma wajibi ne a biya harajin a ranar 1 ga watan Janairu na kowace shekara. 'Yar majalisar dattawa da majalisa ta dakatar bisa zargin nuna rashin ɗa'a ga zauren majalisar, Sanata Natasha Akpoti, ta ce majalisar ta koma tamkar ta 'yan ƙungiyar asiri. Natasha, wadda ta bayyana hakan a wata tattaunawa da wata kafar yaɗa labarai, ta ƙara da cewa ta yi imanin cewa mutane na tsoron tofa albarkacin bakinsu a zauren. Natasha ta ce akwai irin al'adar nan ta tsoro a tsakanin 'yan majalisar da ba ka kuskura ka soki shugaban majalisa ba. Majalisar dattawan ta ce muddin baka bayyana saɓanin ra'ayi ba, to fa za a toshe maka duk wata dama kuma ba za ka samu damar yin magana ba. Nan da kwanaki 2 za a shiga goman ƙarshe cikin wannan wata na Ramadana mai alfarma da ake tsananta ibada da neman kusanci ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakilinmu Umar Adam Rano ya haɗa mana rahoto akan muhimmancin waɗannan ranaku na goman ƙarshe na azumin watan Ramadana da kuma yadda za a nemi dacewa da falalarsu.
Kamar yadda Nassi ya bayyana cewa ana samun dacewa a daren Lailatul Qadr a wannan goman da ke karatowa, Malam Muktar Ilyasu Sagagi, shugaban sashen addinin Musulunci na kwalejin Malam Aminu Kano, ya bayyana irin tagomashin da waɗannan kwanaki 10 suke da shi.
A duba da ibada da ake nema da kuma dacewa da ake nema mutum ya ɗan adam musulmi ya yi a cikin wannan watan azumi mai albarka.
Kasancewar su al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama wata al'umma ce wacce Allah ya yi mana shekaru 'yan kaɗan, sai kuma ya sa mana albarka a cikin shekarun. Ba wani abu ne albarkar ba, shine idan mutum ya dace da daren Lailatul Qadar da ake nema, wanda kuma ya tabbata da nassoshi cewa a wannan goman ƙarshe aka fi zatonsa, tun daga farkon wata dai na Ramadana har zuwa ƙarshe duk ana nemansa. Amma a inda aka fi zatonsa a mafi yawancin gurin malamai a goman ƙarshe. A goman ƙarshen kuma a kwanaki na mara kamar 21, 23, 25, 27.
Sannan ya ja hankalin al'umma da su riƙa kiyayewa wajen aikata wasu kurakurai a yayin da suke gudanar da ibada don gudun ɓata ibadar tasu ko kuma rage wa kansu lada.
Kuma a dage da ikilasi, kuma a daina ajiye wasa, duk da dai an riga da an ci galabar musulmi wajen kawo wasu abubuwa wanda suke iya ɗauke ɗabi'a, wato hankali na musulmi. Ko da a masallacin za ka iya ganin wani da waya, ko kuma mata suna ta surutu, ko kuma su kansu mazan ma kana waya, kana kaje ibada kuma ga kayayyakin abubuwa za su iya ɗauke hankalinka a ciki. To lallai lallai Annabi Allah subhanahu ta'ala shi yana son ka bashi hankalinka ne gaba ɗaya, sai kuma Allah ya karɓi ibadunka, ya karɓi komai naka. Saboda haka lallai a tsaya a jajirce, a ba da hankali don a dace da wannan wata da wannan dare da kuma abubuwan da Allah yake bayarwa a cikinsa. Allah ya sa mu dace.
Muna fatan Allah ya rabauta mu da albarkar waɗannan ranaku ya kuma saka mu cikin ‘yantattun bayinsa. Umar Adam Ali Rano a labaran Muhasa.
'Yan bindiga na ci gaba da riƙe Janar Maharazu Tsiga a garin Tsiga na ƙaramar hukumar Bakori ta jihar Katsina duk da biyan kuɗin fansa mai yawa. Masu garkuwar sun ƙi sakinsa kuma sun sake neman ƙarin kuɗi a wurin iyalansa. Tun da farko sun buƙaci naira miliyan 250 a matsayin kuɗin fansa, daga bisani suka ci gaba da ƙara kuɗin a yayin wata tattaunawa da iyalansa har aka biya miliyoyin da ba a bayyana ba. Ƙungiyar ACF da KEF sun roƙi gwamnati da sojoji su ƙara ƙaimi wajen ceto Janar Tsiga da sauran bayin Allah da ke hannun miyagu a Arewa. Tsiga dai shi ne tsohon darakta janar na hukumar NYSC ta ƙasa kafin ya yi ritaya daga aikin soja. Wani na kusa da danginsa ya ce 'yan bindigar sun yi shiru na mako guda bayan biyan kuɗin, sai daga baya suka ba janar damar yin magana da iyalansa. An yi imani cewa an mayar da Janar Tsiga wani sabon wuri, don haka wannan ƙalubale ne akan jami'an tsaro da su ƙara ƙoƙari. A yayin da a yanzu ake kan wani zamani na sabon salon ɗinka hijabi iri daban-daban wanda yawanci ya saɓa wa hijabi a addinin Musulunci. Gidan talabijin na Muhasa ya yi nazari akan manufar hijabin, inda wakiliyarmu Zainab Ibrahim Bagwaje ta ji ta bakin Dr. Muhammad Sunusi.
To, babban jigo abinda Musulunci yake nufi akan hijabi shine suturce al'aura, suturce jikin mace in ban da fiskanta da 'yan yatsunta da kuma wato misalin kafafuwanta. Hatta fiskan ma jama'a, wasu daga cikin malamai sun kai ga cewa sai an yi amfani da niƙabi, sai a inda ike lalurar ba ta kai inda ta kai ba. Saboda haka aikin hijabi aiki ne na wajibi, ba aiki ne na ra'ayi ba, ba aiki ne na son zuciya ba, ba aiki ne na al'ada ba. Hijabi idan kuka duba a duniyar musulmi gaba ɗaya bai ɗauki irin nau'i iri ɗaya ba. Idan kuka duba mutanen Indiya, hijabinsu daban da irin yadda mutanen Indonesia suke amfani da hijabinsu daban, da irin yadda mutanen Saudiya suke amfani da hijabinsu daban, da irin yadda mutanen Masar suke amfani da hijabinsu daban, da irin yadda Malam Bahaushe yake amfani da hijabinsa daban. Idan ka duba musamman da yake muna magana ne akan mu al'umma, wato misalin da muke nan ƙasa, wato misalin ta Najeriya, za ka tarar da cewa iyayenmu suna amfani da hijabi. Hijabin nan kuma yana ba da ma'anar abin da ake nufi, shine lulluɓe jiki baki ɗaya, ba abin da za a gani, ba tudun gaba, ba tudun baya, ba tudun tsakiya. To wannan shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa. Duk da cewa yana kama da namu, ga har suna haɗawa da bakinsu.
Wajen riƙe hijabin, amma hijabin tun daga sama har zuwa ƙasa. Amma abin baƙin ciki, abin da wasu za ka ga cewa hijabin da suke sawa, yani wadda suke su kansu sun faɗa cewa a tsokani shari'a ko a tsokani addini ko kuma wato misalin a tsokani malamai ko kuma a tsokani Hisba. Duk wannan waɗanda suka riƙe addininsu abin wasa, abin izgilanci, Allah baya farin ciki tare da su. Saboda haka wato waɗanda suke zuwa masallaci shine bugu da ƙari bisa arashi, kun je ne ibada, to bai kamata ku saba ma ibada a lokacin da kuka je ibada ba. Saboda haka sai ku sanya hijabin da idace, wanda Allah zai farin ciki da ku, mala'iku za su yi farin ciki da ku, kuma mutanen al'umman musulmi za su yi farin ciki da ku.
Haka kuma Zainab ta gana da masu sana'ar ɗinka hijaban.
Kusan dai sai dai mu ce alhamdulillah, irin ɗinkin ma da ake tunani gaskiya mata ma ba ma sa zuwa. Kusan tunda muka fara wannan aikin gabatowar azumi, na ban ga wata mace guda ɗaya ta zo ta ce a mata irin wannan ɗinkin da yake ɗame jiki ko yake nuna surar jiki ba. So kwata-kwata ban yi shi ba, idan ma ana yi dai gaskiya mu nan ba ma yi. So kuma ina kyautata zaton ragowar 'yan uwanmu ma masu wannan harkar a cikin kasuwa ba su fiye iya irin wannan ɗinkunan ba. Gaskiya dai alhamdulillah, za mu yi wa Allah godiya, kowa ya Daidaita Sahu kuma hau mata sun hau kan sahu domin suna yin hijabi na mutunci wanda zai rufe musu dukkanin jikinsu. Kuma wani lokacin ma aka samu akasi ɗan ɗage, zaka ga har faɗa ake da su, suna nuna cewar su ya sauka ya rufe musu har idon sawunsu. So kusan wannan matsalar dai alhamdulillah babu ita.
Zainab ba ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen jin ta bakin mata masu amfani da hijaban.
Na zo zan sai wa yara na hijabi ne wanda ake yi na zamani, amma ina fatan zan yi daidai inda ka'idar musulunci ta kamata in sa in ɗinka. Ito ka'idar musulunci dai su kiyaye abin da Allah ya ce da abin da kuma Allah ya haramta su yi su daina.
Ga mu mun zo siyan hijabi ne, muna ta ɗiɗɗinkawa na sallah saboda sallah ta gabato. Matan gwamna wannan hijabin yanzu shi ake yayi. Da Allah mata a daure a dinga sa hijabi wanda zai suturta jiki, a daina yin ɗamammun hijabai, saboda addinin musulunci ya tabbatar da cewa a dinga rufe jiki.
Hukumar Hisba ta jihar Kano ta kama wata matashiya mai suna Rukayya Ibrahim, wacce aka fi sani da Ummun Mama, bisa zarginta da yaɗa hotunan tsiraici a dandalin TikTok. Muƙaddashin babban kwamandan hukumar Hisba na jihar Kano, Dr. Mujahid Aminuddin Abubakar ne ya tabbatar da kama matashiyar mazauniyar unguwar Maidile a ƙaramar hukumar Kumbotso a nan jihar Kano. Abokiyar aiki Hauwa Umar Tela na ɗauke da ƙarashin rahoton.
Dr. Mujahideen ya ce kama matashiyar Umman Mama da suka yi ya biyo bayan korafe-korafen da ta samu kan yadda take yada tsiraici a shafin TikTok, wanda hukumar ta ce yin hakan ya saba da shari'a addinin Musulunci da kuma al'ada.
Cikin wannan wata mai alfarma Allah ya ba mu iko muka cifke wata TikTok wacce ba ta da aiki sai watsa tsiraici, watsa badala, kalamai marasa daɗi, kalaman ɓatanci, sannan kuma da lalata tarbiyya, wanda alhamdulillah korafe-korafe suka mana yawa, wanda alhamdulillah Allah ya ba mu iko muka je muka cafko ta, wanda an kama ta yanzu kuma za a miƙa ta wajen wanta sabo.
Da take bayyana nadamarta, Ummun Mama ta ce faifan bidiyon da ake yadawa tun a baya ta ɗauke su, kuma tuni ta daina aikata irin wannan abun bisa shawarar da saurayinta ya bata.
Amma alfarma insha Allahu ba zan ƙara ba. Kuma hoton Baba Daura da aka ɗora gaskiya ba a cikin account ina ba ne, mutane ne kawai dai maƙiya suka yi hakan ɗin diddan a kama ni, kuma buƙatan su ya biya. Amma hoton batsa da nake gaskiya ina yi sosai, amma kwanakin baya ne. Amma yanzu na daina, sai mutane suke dawowa da shi suke ɗora a account ɗinsu don su samu kuɗi ko don su samu followers. Eh, kawai dai da ne in ke ɗan yi don in samu followers gaskiya, amma tun da saurayina wanda zai aure ni ya kira ni a waya ya faɗa min gashi ga to shine tun daga sannan gaskiya ban ƙara yi ba. To na daɗin ne sai ake dawowa da shi mutane suke sa a cikin account ɗinsu.
A ƙarshe hukumar ta ce yanzu haka tana gudanar da bincike, kuma da zarar ta kammala za ta ɗauki mataki na gaba. Hawa Umar Tela a labaran Muhasa.
To kuna tare ne da sashen labarai da lamuran yau da kullum na Muhasa Talabijin, wanda ke gabatar da shirye-shiryensa akan dekodar Star Times lamba 170. Za ku iya sauraron labaran da ma sauran shirye-shiryen mu a gidan rediyo Muhasa akan mita 92.3 a zangon FM. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku ta shafukanmu na sada zumunta Facebook, Instagram, X @MuhasaTVR.
Madalla. A ƙasashen ƙetare, Jamhuriyar Nijar ta yanke shawarar janyewa daga ƙungiyar ƙasashen duniya masu amfani da harshen Faransanci OFI. Sanarwar ta kuma umarci jakadan ƙasar da su gabatar da wannan mataki ga ƙasashen da suke. OFI ƙungiya ce da ke da mambobi 93 daga faɗin duniya wadda aka kafa domin bunƙasa harshen Faransanci, zaman lafiya da ci gaban tattalin arziki da kuma ilimi. Tun bayan juyin mulkin da ya kifar da mulkin tsohon shugaban ƙasar Muhammad Bazoum, Nijar na ci gaba da janye jikinta daga ƙungiyoyin yammacin duniya. A baya-bayan nan ma tare da Mali da Burkina Faso, ƙasar ta fice daga ƙungiyar ƙasashen tattalin arzikin Afirka na Yamma wato ECOWAS. Mayaƙan 'yan tawayen M23 sun ce ba za su shiga shirin tattaunawar sulhu da gwamnatin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo ba da za a yi a wannan Talatar a ƙasar Angola bayan da Tarayyar Turai ta sanya mambobin ƙungiyar sabbin takunkumai. A cikin wata sanarwa da ƙungiyar M23 ta zargi wasu cibiyoyin ƙasashen duniya da ba ta bayyana sunansu ba da yin zagon ƙasa ga yunƙurin samar da zaman lafiya. Jagoran M23 Bertrand Bisimwa na cikin waɗanda aka sanya wa takunkuman. Sai dai ministan harkokin wajen Belgium Maxime Prevot ya shaida manema labarai cewa matakin na Rwanda ba shawara ba ce mai kyau saboda za ta yanke duk wata hulɗar diflomasiya tsakanin su. A ɗaya ɓangaren, gwamnatin Congo ta ce za ta halarci tattaunawa duk da wannan koma baya da aka samu. Shugabannin ƙasashen duniya sun fara tofa albarkacin bakin su kan hare-haren baya-bayan nan da Isra'ila ta kai a Gaza da suka yi sanadiyar mutuwar mutane fiye da 400. Sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce ya kaɗu da hare-haren kuma ya yi kira da babban murya da mutane wato da a mutunta yarjejeniyar tsagaita wuta. Prime Minister Australia Penny Wong ya ce a ƙasarsa na buƙatar ɓangarori biyu su mutunta tsagaita wutar, inda ya ce wajibi ne a kare farar hula. Shi kuwa mataimakin Prime Minister Belgium Maxime Prevot ya yi Allah wadai ne da har-haren, inda ya kira ga dukkanin ɓangarorin biyu su tsaya kan yarjejeniya domin kar a koma gidan jiya. Mai magana da yawun gwamnatin Rasha Dmitry Peskov ya ce shi ma ya bayyana lamarin a matsayin abin damuwa. Shi ma mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Sin Mao Ning ya ce ƙasar sa ta damu matuƙa kuma tana fatan ɓangarorin biyu za su ƙara ta'azzala wato ba za su ƙara ta'azzara lamarin ba. To a nan kuma, tun da farko dai jiragen yaƙin Isra'ila sun ƙaddamar da sabbin hare-hare ta sama sassan zirin Gaza, wanda shine hari mafi girma tun bayan da ta cimma yarjejeniyar tsagaita wuta da Hamas a watan Janairun da ya gabata. Jami'ai a Gaza sun ce mutane akalla 330 ne aka kashe, ciki har da wani babban jami'in Hamas na yankin Mahmud Abu Wafta. Rundunar sojin Isra'ila ta ce Isra'ila za ta ci gaba da kai hare-hare har sai an saki dukkanin waɗanda aka yi garkuwa da su. Ta kuma ce ta ɗauki wannan mataki ne saboda Hamas ta ƙi amincewa da shawarar tsagaita yarjejeniyar tsagaita wuta a mataki na farko. Dakarun Isra'ila sun bayar da sabbin umarnin ficewa daga wasu yankunan zirin Gaza saboda a cewar su za a ci gaba da kai hare-hare. Yanzu haka baki ɗaya iyakar zirin Gaza ta zama yanki mai mummunan hatsari, inda a ke umartar mutane su bar yankunan Beit Hanoun da Khuza'a da Absan Al-Kabira da kuma Aljadida. An umarce su da su koma birnin Khan Yunus da kuma yammacin Gaza cikin gaggawa, a cewar wani mai magana da yawun dakarun IDF a shafinsa na X. 'Yan sama jannati biyu daga Amurka waɗanda suka maƙale a sararin samaniya na tsawon wata 9 sun kama hanyar dawowa duniya. Kumban da ke ɗauke da Butch Wilmore da Suni Williams ya samu nasarar baro sararin samaniya a wata tafiya ta sa'o'i 17 zuwa gida. Tun da farko ana sa ran tafiyar tasu zuwa sararin samaniya a watan Yunin 2024 za ta kwashe kwanaki 8 ne kacal, sai dai wasu matsaloli sun hana dawowarsu. Ana sa ran idan komai ya tafi yadda ake so, za su iso gaɓar tekun Florida a daren ranar Talatan nan. To kuma da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu sallama ga bitar muhimman kanin su. Jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar nan ta mayar da martani ga kalaman tsohon gwamnan Kaduna Nasir El-Rufa'i bayan ficewa daga jam'iyyar, tana mai cewar ɗimuwar rashin kujerar minista ce ke damunsa. Ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya amince da soke takardun mallakar filaye 4,794 saboda rashin biyan harajin ƙasa na sama da shekaru 40. Sanata Natasha ta zargi majalisar dattawa da nuna baƙin mulki a zauren majalisar, inda ta ce majalisar ta zama tamkar ƙungiyar asiri.
A ƙasashen ƙetare, shugabannin ƙasashen duniya sun tofa albarkacin bakin su kan har-haren baya-bayan nan da Isra'ila ta kai a Gaza da suka yi sanadiyar mutuwar mutane da dama. To a madadin dukkanin wanda suka taimaka labaran ya zo muku, da ni Fatima Muhammad Adam da na karanto nake cewa mu huta lafiya.